Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 34 kuma kashi na ƙarshe insha Allahu. Ina tsaye a tsakiyar falon, jikina sanye da wata soft shadda da idan ka kalla ba za ka taɓa cewa wai shadda ba ce. Daga design ɗin zuwa texture ɗin ta dukka daban suke. Ɗinkin siket da riga ne, na lallaɓa bel a saman kayan. Wata na na biyu kenan da aure, so far alhamdulillah. Kawai zan ce saboda Allah shine kaɗai abin da zan iya yi wa godiya a rayuwata. Ko ban juya na tuna abin da ya faru da ni a baya ba. Zan kasance mai godiyar Allah saboda Allah ya yi min komai, ya gama min komai. Ummi ta ce wai aure lafiyar jiki, yadda na canza. Girma da kuma cikar haiba suka ƙara kama ni. Kana kallo na ka san a natse nake, babu alamar birkicewar ko kuma tashin hankali a tare da ni. All thanks to Muhammad da ya zame min uwa da uba da komai. Kamar daga sama na ji Ami, wannan muryar one and only Batul ɗin, ta ce, na ɗago idona. Ta taho da gudu, ni ma na buɗe hannuna na faɗa jikinta. Na rungume ta sosai da sosai saboda I have missed her. Allah kaɗai ya san yadda na yi kewar yarinyar nan tawa. Wata ɗaya amma ji nake kamar na yi shekara babu ita. Ita ma sai ta fara kuka, wanda ya sa na sake rungume ta a jikina ina lallashin ta. Nanny da za ta kula da ita, na bawa ita don ta je ta shirya ta. Na duba wayata don duba lokaci. Na san zuwa yanzu jirgin su na ƙoƙarin tasowa. Hakan ya sa na koma ɗaki na canza shiga, sannan na wuce kicin. Don safe da chief ɗina ya zo haɗa min breakfast, na ce mashi a bar abincin dare, zan yi da kaina. He was like, "Kitchen fa is dangerous. Zan iya coping ni ma." Ni ma sai ya bani dariya. I guess bai san wace ce ni ba, balle kuma asali na. Na wuce kicin, ina shiga aka bani apron da gloves. Na saka apron ɗin sannan na faɗa masu masa zan yi mishi da kuma couscous saboda ya ce min dukka yana so. Hakan ya sa na zage ne mishi masa kamar yadda iya take yi. Miyar ma ta asalin Hausawa yadda iya ta koya min haka na yi. A ƙarshe na tace kunun ayar da muka yi, na bar su su ƙarasa abin da ban gama ba. Ƙarfe 9 na dare ya shigo inda nake zaune, inda nake jiransa. Na miƙe tsaye ina sakar masa murmushi, maimakon ya ƙaraso sai ya buɗe min hannayensa. Babu musu na shige jikinsa, dukkaninmu muna sauke ajiyar zuciya. Bayan na sake shi ya zauna kan cushion, na ce, "Ya hanya? How was everything?" Ya ɗan yarfar da hannayensa yana faɗin, "Try but alhamdulillah, gashi na zo na ganki." Na yi murmushi ina sake masa addu'ar kullum da kullum ta Allah ya kiyaye sa, ya tsare sa, ya kuma ba shi ikon sauke nauyin al'umma da ke kansa. Ya miƙe don wucewa toilet ya wanka kamar yadda na bashi shawara. Sai da ya kusan ƙofar sannan ya jiyo tare da kashe min idanunsa ya ce, "Kin yi kyau sosai gimbiyata, wannan kwalliyar za a bata tukuici." Na yi dariya ina ayyana menene tukuici, amma dai ban tambaya ba. Kafin ya fito na saka an kirawo Ammar da ya dawo da safe daga London. A can Cambridge yake makaranta. Rufaida dama tana nan bata koma ba. Yasir ya dawo daga Kano jiya. Dukkaninsu idan na kalle su nakan ji tausayin su ya kama ni saboda da nauyi kana zaune da uwarka sai ka buɗe idanu ka ga ta rasu, kuma wata daga gefe ta zo ta maye gurbinta. Shi yasa yake zama so hard for a person to accept matar babansu. For me ban sha wahala ba, duk da farko dukkaninsu ɗari-ɗari suke da ni. Sai kuma a hankali yadda nake ɗan nuna damuwa a kansu sai suka sake da ni, musamman Rufaida da Ammar. Dama Yasir bai cika magana ba, shi yasa bai sakewa da mutane sosai. Dukkaninsu zaune a inda muke cin abinci da shi. Ina shigowa dukkaninsu suka gaishe ni, na amsa duka ina tambayar su yadda suka wuni, sannan na ce da Rufaida, "Ina Batul?" Ta taɓe baki ta ce, "Nayi na yi ta taho, wai wani Indian movie ake yi Ami." Na dafe kaina bayan na zauna ina faɗa, ni dai ko Indiya zan mai da Batul ne na huta. Duka suka yi dariya, sai Ammar ya ce bari ya je ya zo da ita. Babu jimawa sai gashi sun dawo tare. Hannunta riƙe da cookies ɗin da ya bata. Ta taho wajena, na harare ta tare da kama kunnenta irin shi story ɗin nan. Salamar shi ya sanya na juya ina mai da dukkan hankalina kansa. Ya zauna kusa da ni yana amsa gaisuwar yaran. A nan na saka a kawo abinci. Na ci gaba da sauraron hirar da yake yi da dukkaninsu. Yadda ya dinga santin abincin wani irin farin ciki ne ya lulluɓe ni. Ganin yadda dukka suka yi enjoying abincin, muna gama Ammar ya matso kusa da ni tare da nuna min wani course da ke bashi wahala sosai. Na ce bari mu yi da safe. Suka yi mana sallama suka tafi. Da farko Batul ta ce gurina za ta kwana, amma Rufaida ta ce mata ai za ta kunna mata movies sai ta bi ta. Sai ta bi ta. "You are getting along with the kid," ya faɗa lokacin da yake kwanciya gefe na. Na ce, "Gaskiya kam alhamdulillah." Ya yi shiru kafin ya ce, "To kin san kin gama amarci ko? Ya kamata ki fito ki sauke responsibilities ɗinki a matsayin matata."
Na gyaɗa masa kai ina gyara kwanciyata na ce, project ɗin da nake son na yi a kan kansa ne, a matsayin abin da ya kashe mana sister, ya kamata a ce mun yi wani abin. Sai ya tashi ya zauna tare da bani dukkan hankalinsa. Ni ma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na tashi na zauna don yi masa bayanin plan ɗina. Mu buɗe cancer center, ni zan jagorance ta, mu yi makaranta ta nurses a ciki da kuma doctors. Ka ga speciality kenan. Mu haɗa research center, ba za mu kashe kuɗi da yawa ba. Zamana a Jordan ni na jagoranci makarantar. IPS ɗin da suka yi finding zan nemo su, su zo su haɗa gwiwa mu yi tare. Kansa ta fara illata mutane ba tare da sanin mu ba. Sai ya rungume ni ya ce, "Marrying you was never a mistake. I love you, Gimbiyata." Ina ga wannan shine karon farko da L word ɗin nan ya fito daga bakinsa. Duk da na fahimci mun riga da mun fara son junanmu ba tare da mun sani ba. Muka ci gaba da zamanmu mai daɗi, ni ma kuma na fara fitowa na fara aiki matsayin uwar ɗakinsa. Duk da how busy he is, amma abin da zai baku mamaki, yana iyakar ƙoƙarinsu wajen ganin ya bani lokaci. Shi yasa bana ma jin rashin daɗin auren. Kullum kullum ƙara son shi nake yi. Kamar yadda Daddy ya roƙe mu, haka muka zame wa juna madogara da kuma bangon dafawa. Kuma muka zame ma juna everything you could ask for in a spouse. Wani kam, ke baki san zuru ba? Ya faɗa yana ɗauke kansa daga kafaɗata. Muna zaune ne a garden a gaban wani ɗan pond da aka zuba kifi. Ina ta watsa masa abinci suna yiwowa sama suna ɗauka suna mai da kansu cikin ruwa. Maganar shi ta sanya na dakata daga abin da nake yi na ce, "Me na yi?" Ya juyo yana kallo na ya ce, "Yaushe za ki je Yamaltu Deba? Na zuba maki idanu na ji kin ce min za ki je amma shiru." Na ɗan yi ƙasa da kaina kaɗan, ni fa na yafe wa mutane da dama, amma har yanzu zuciyata ta kasa bani ƙarfin gwiwar neman su. Duk da na san inda suke kuma ko da an samu canjin rayuwa, na tabbatar gidan ba zai ɓuya ba. I'm sorry. Kawai dai ban da ƙwarin gwiwa ne. Ya rungume ni jikinsa yana faɗin, "Ki yafe masu. Ai idan mutum ya yi maka abu, ka yafe ka nuna masa ya wuce. Go to them saboda su ji baƙin cikin wofintar da ke da suka yi wancan lokacin." Haka kuwa muka yi, na shirya mana day trip ni da su Ammar, Yasir, Rufaida da Batul. Sai Hidaya wadda ta tattaro ta dawo Abuja bisa appointing ɗinta da na yi a matsayin personal assistant ɗita MP sa. MP sa ya bawa Nasiru wani personal appointment saboda ya ce min wai su ɗin mutanen kirki ne kuma 'yan halak. Ƙarfe 8 jirginmu ya sauka a airport ɗin Gombe. Daga Government House uwar gidan Hajiya Ramla ta zo tafiya da mu. Muka gaisa sosai sannan na shiga mota. Muna tafe take tambaya ta za mu kwana? Na yi murmushi na ce ai Yamaltu za mu je. Ta fara roƙona akan na zo mu je gidansu, tun jiya ake shirin zuwa na. Haka na kira MP sa na sanar masa, ya ce ku je mana za su ji daɗi. Haka muka ƙarasa gidan, irin tarbar da suka yi mana sai da na yi mamaki. Muka ci muka sha sannan muka nufi Yamaltu Deba. Shekaru sun tafi da yawa, garin ya yi girma ya samu ci gaba saboda yawaitar 'yan siyasa da kuma 'yan boko a garin. Babu inda zan iya tunawa sai da muka je gidan chairman wanda jikin shi har rawa yake jin matar shugaban ƙasa ta zo. Kowa idan ya ji zai ayyana me na zo yi. Ba su ma san cewar ni 'yarsu ba ce ba. Ya zo na tambaye sa gidan sarkin Kaɗi, suka raka mu har can. Security suka fara fita suka duba gurin kafin na fito da yaran na shiga. Babu laifi an ɗan ci gaba a gidan, amma dai akwai alamar talauci da rashin kwanciyar hankali a gidan. Ku gane bambancin tsakanin dangin uwa da ta uba da na uba. Su na uwata kusan laifin babanta ne na korarta da yayi, laifinsu rashin neman ta da kuma yanke zumuncinsu. Su kuma dangin mahaifina babakere da suka yi akan gadon mu, korar mu da suka yi, zaluntar mu da kuma wulaƙanta mu shine abin da zai hana su ci gaba. Kowa kallon mu yake yi. Yaran gidan duk sun taru sai kallon mu ake yi. Na dubi ɗaya daga cikin matan gidan, babu wanda zan iya tunawa a ciki. Na ce ni ɗiyar Salihu Kaɗi ce. Ai sai suka fara salati. Jiki na rawa aka nemo ƙatuwar tabarma aka shimfiɗa mana. Aka tura mazan gidan su dawo. Dukkaninsu ba su jima ba suka dawo saboda ba su yi nisa ba. Amma a ciki akwai kawuna, Kawu Naziru. Ina yarinya shi kuma yana saurayi yana yawan zuwa gurin inna. Shi yasa yana shigowa na gane sa. Aka zauna gaisuwa ban haƙuri da kuma jajantawa juna. Ni dai kallon su kawai nake yadda suke koke-koke da nadamar abin da suka aikata, gashi dai na zama abar da za su yi alfahari da. Na musu alheri mai yawan gaske wanda na san sai sun jiƙu. Sannan na yi wa Kawu Naziru maganar idan ya shirya ya zo Abuja na ga abin da zan yi ma yaran gidan. Dangin mamata kam ba su buƙatar komai da ya shafi tallafi sai dai ihsani. Tafiya na ta tafiya.
Plan ɗina aka fara implementing. A ranar da University of Abuja ta bani muƙamin professor, a ranar na ƙaddamar da ginin Cancer Center ɗinmu, wanda na samu goyon bayan al'ummar Najeriya da dama. A haka shekara ta zo ta wuce, dama ban kawo zan iya samun ciki ba, shi yasa na yi focusing kan kula da su Batul, wadda da farko na yi ƙoƙarin haɗa ta da dangin Jenny. Muhammad ya nuna min na ƙyale ta kawai, kada na yi confessing ɗinta. A wata na biyu cikin sabuwar shekara, to my utmost amazement, sai gani da ciki. Ya Allah, ciki fa, wai ni zan haihu. Bayan an yi diagnosing cikin da daddare, ya same ni a ɗaki ina cin apple. Ya zauna gefe na yana ta kallo na. Kin san Dr. Aziza? Da Dr. Aziza ta ce kina da ciki, I can't believe it, sai yanzu ma da na ganki. Thank you, Nafisa. You complete me ta kowane ɓangare. Na gode maki, kuma ki sani zuciyata da komai nawa naki ne. Ina alfahari da zamewarki matata. Alhamdulillahi, wannan shine ƙarshen tsintuwa. Na gode muku da haƙurin jira na, na gode da support ɗinku da endless comment ɗinku, soyayyar ku da kuma gudunmawa mai ɗimbin yawa. Kowane labari yana da ƙarshe, amma kuma kowane ƙarshe farkon wani labari ne. Ina fata ku yi tsintuwa mai girma mai albarka. Na gode sosai. Kun ƙara jira na. To in ji ta da faɗa. Shekara nawa zan ce ya wuce, komai lokaci ne. Haka kuma lokacin yake tafiya ba tare da mun samu mun cimma wani abu ba. Yawanci kullum muna cikin sabon buri, kafin wani ya cika, to mun saka wani cikin zuciyarmu. Kusan muna rayuwa saboda cika waɗannan unending bururrukan namu. Kamar yadda na kira su unending, haka suke, ba su taɓa ƙarewa. Kamar yadda na ce kowane ƙarshen labari to farkon labari ne ga wasu, wannan haka yake ga ni kaina Nafisa Muhammad, matar Muktar, matar Muhammad. ‘Yar daɗi, uwar Batul. Ko yara nawa na haifa, Batul will always come first. Ita ce abu na farko da na fara awaken soul ɗina. Ita ce babbar tsintuwa da na yi a rayuwata. Na tuna samun cikin Batul shine abin da ya sa na fara farfaɗowa zuwa reality, na dawo hayyacina. Bayan haifarta da zamewarta legal ‘yata, then I want to live koda saboda ita. Kuma haka rayuwata da Batul was every memories. Ashe fa kun san rayuwar tawa is so vast, kada na cika ku da labari mai tsawo. Shekara biyun farko baki ɗaya muka kammala tenure ɗinmu, kuma cikin shekara biyun na samu nasarar buɗe cancer center ɗin nan. Na kuma fara aiki gadan-gadan. Oops, kafin nan na haihu. The joy of motherhood, joy of buɗe idanu, kaga wani tiny living creature kusa da kai. That tiny human wholly depend on you. Oh my God, da gaske haka kowace uwa ta ji? Haka kowa yake ji? To idan haka ne, ni kuma ba zan taɓa yarda cewar wai da gaske maman MP sa tana hayyacinta ta yasar da shi ba. Gaba ɗaya 37 weeks ɗin da na yi, na sha wahala. Wani lokacin ko abubuwan ba na iya attending, sai dai na yi appointing either Hidaya ko wata matar gwamna ɗin ta wakilce ni. Amma duk da haka, kullum rana kullum dare, idan na shafa bum ɗina, I'm yearning to see what is inside me. To ta yaya zan yasar da wannan halittar kuwa? Through CS na haifa. Through CS na haifa Khadija, kamar yadda ya raɗa mata suna. Duk da tare muka yi shawara da shi, na ɗauki lokaci kafin na iya tashi saboda spinal aka bani. Yadda na ƙanƙame ta a ƙirjinsa, yadda ya rungume ta, how he continuously shower kisses a ƙaramar fuskarta ta saka ni kuka. A jikinsa nake ganin irin so da yake mata, ina kallo zai faki idanuna ya goge ɗan ƙwallon da ta taru masa a idanu. Ya ƙi tafiya duk nacin da COS yake masa akan ya zo akwai meeting, ya kasa tafiya. Sai da na dube shi na ce, "Abban mu." Ya kalle ni da wani irin murmushi mai narkar da zuciya ya ce, "Gimbiyata, sau nawa zan ce ke ce rayuwata? Allah ya yi miki albarka. Allah ya haskaka miki rayuwarki. You give me a whole family, my love. Ni ma wata rana za a ce zuriyar Muhammad ce wannan, ko sweetie?" Sai hawaye ya fara bin kuncina saboda tausayinsa. Ba shi da kowa fa sai wannan abar ta cikin shawl. Ka bi COS ku tafi. Ka yi mulki mai kyau, Khadija ta yi alfahari da abinta. Ya kalle ni ya kuma kalle ta cikin shawl ya ce, "Will she be proud of me?" Na murmushi ganin wayan da na yi masa yana tafiya na ce, "Sosai ma, that is only idan ka bi COS da su Idris kun tafi." Sai ya aje ta cikin coat ɗinta, ya yi kissing dukka forehead ɗinmu, tare da tofe mu da addu'o'in tsari kafin ya tafi. Sosai na kukan tausayinsa, na ji ba kamar ya fi ni santa. That is by the way. Khadija ta ga gata kamar yadda kuke hasasowa, to ya fi haka.
Mun ga soyayya, we have to pray hard akan nema mata tsari da baki, saboda baka san waye zai yi magana akan ta ba. Kullum bayan mun dawo sai an yi faɗa akan ɗaukar ta. Rufaida ce, Batul ce, haka su Amar. I have to send everybody back to school kafin peace yayi reigning. Nan kuma sai aka dame ni da video call, which I ignore sometimes. Amma sanin handles ɗin nanny ɗinta sai aka koma bypassing ɗina. Rigimar sai ta koma tsakanin Batul da Abu. Da zarar ya dawo daga office, sai ɗakin da baby take kamar yadda Batul ta saka mata. Sai kuma ya ɗauko ta zuwa namu ɗakin. Da zarar Batul ta dawo za ta taho ganin baby. Ƙarshe dai Batul ke haƙura ta bar wa ubanta. Na ga drama fa, most lokuta idan yana wani official call, yarinyar nan na kafaɗarsa. I always tell him it is unprofessional, sai ya ce zancen gudan jini shi ake yi fa. Bayan 40 na je Kano, I received lot of guests. Ciki kuwa har da mutuniyar Kusulma. Gaba ɗaya na manta da ita saboda mijinta resigning, ya samu wani aiki a London. So ban ƙara komawa ta kansa ba, kamar wasa aka ce min na yi baƙuwa, amma ba ta da appointment. Na ce a barta ta shigo. Ina zaune na ɗaura ƙafafuna saman tebul da aka yi cushioning ɗin shi. Hankalina na kan Khadija da nake ƙoƙarin breastfeeding. Midwife ɗin da ke kula da mu tana sake gwada min yadda zan yi. Postpartum fa akwai wahala. Sai na ji sallamar ta. Yadda ta shigo kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Instead ni kuma sai na karɓe ta hannu bibbiyu. Ta ajiye kayan barkar ta masu yawa, still tana ɗari-ɗari, ko abinci ta ƙi ci. Sai da kowa ya bar wajen sai ta fara bani haƙuri. Na yi saurin kallonta na ce, "Haba dai Sulma, ke ƙanwata ce ai, ki ɗauka wannan faɗan immediate sisters ne, ki manta komai ya faru." She was so grateful. Nake gaya muku. Shi yasa yafiya shine greatest weapon da za ka yi amfani da shi. I give you my word. Yadda suke son ta, yadda suke nan nan da ita. Ganin hakan sai na fara rufe nawa son da nake mata, saboda sau idan ya yi yawa cutarwa yake. Haka da zarar ya samu sarari a ofis zai taho. Daga ƙarshe na yi jan idanu na ce, "Allah ya taimake ni." Yana jin abin da nake faɗa. To haka su Daddy ma suka yi a kanta. Bini bini an zo Abuja ganin yarinya. I was left with a wide mouth. Muka sake fitowa zaɓe saboda nasara da muke hangowa da kuma ayyuka da muka fara. Muna son gama su cikin ƙudurar Ubangiji. Mijina Muhammad was able to be the president for the second round. Lokacin baby ta fara girma, tamkar an cire fuskata, komai da komai an dasa mata, amma jiki irin na ubanta ta yi. She decided to betray me da ɗauko tsayin abinta. Yarinyar har ta fi Batul wasa da kuma farin ciki. Muna shekara ta biyu muka yi Rufaida da kuma Ammar aure. Muna ta rayuwa cikin aminci da albarka. Ban sake haihuwa ba, amma kuma rayuwar ta yi daɗi. Allahu ya bawa Daddy da doguwar rayuwa wadda ya cikin farin ciki da aminci. Haka muka kammala tenure ɗinmu tsaf muka koma Kano. Sai a lokacin dukkaninmu nutsuwa ta shiga jikinmu. Muka fara gwada wa junanmu soyayya wadda ba ta da algwas. Duk abubuwan da ba mu samu mun yi ba a farkon aurenmu sai muka yi shi bayan shekara 7. Ina kuma watching Batul da Khadija suna girma. Da few yaran da nakan ɗauko na riƙe. Either na wucin gadi ko kuma baki ɗaya. Rayuwarmu ta inganta, ta yi aminci, ta kuma yi albarka. Sai kun ji mu, masha Allah. A nan muka kawo ƙarshen.